Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya 'yan uwa masu albarka, muna cikin wa'innan darussa da muka tsara su ainihin yadda za mu fuskanci watan Ramadan da azumi, wato kai muke jira, wato watan Ramadan kai muke jira. A baya, harkokin baya, mun yi darussa akan ainihin niyya da ainihin wato ni'ima da Allah ta'ala ya mana. Tuba ga Allah subhanahu ta'ala shine a farko, sannan kuma sai ainihin gode ma Allah ta'ala da ya fuskantar da mu ko kuma ya mana shirin da za mu fuskanci watan Ramadan. Sai kuma mu na uku, muka ce ka san wasu abubuwa daga cikin hukunce-hukuncen Ramadan da yake fuskantar mu. To, mun yi bayanai masu tsawo a kan shi gwargwadon hali. A yanzu kuma wasiyar da za mu ɗauka na huɗu shine al'azmu wal himma al'aliya, shi wato kasance wato tanaji jiddil hal, wato ainihin wato tanaji da za ka yi da himman da za ka ɗauka na fuskantar shi wannan wata mai albarka ɗin. Ya kai ɗan uwa mai albarka, abin da ake so da kai, ka ainihin ƙudurta niyya da kuma ainihin himma mai ƙarfi, azma da za ka samu na gaskiya akan abin da zai fuskance ka na wannan wata ɗin. Saboda abin da za ka samu na yin azumi ɗin, tun daga safe za ka ɗauki azumin nan har zuwa magariba, wato aƙalla kana da awanni masu yawan gaske. Idan an ce ma ƙarfe 6 ne ranar alfijir take fitowa, sai ƙarfe 6 ta faɗi, kaga akalla kana da wajen awanni 12 da za ka yi kana azumi. To kaga wannan sai ka ɗauki himma da azma, kuma ka sa cewa Allah ta'ala kake fuskanta da ainihin wannan abin naka. An gane ko? Allah ta'ala yana bayani a cikin irin wannan himma ɗin mai ƙarfi a wajen yaƙi da ake da ainihin mushrikai. Allah ta'ala ce ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idza azama al-amru falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Allah ta'ala yake cewa ta'atun wa qawlun ma'ruf, biyayya da kuma ainihin magana na alkhairi ko kuma ma'ruf wanda aka santa na alkhairi a kanta. Allah ta'ala yake cewa cikin suratul Muhammad, Allah ta'ala ya ce ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idza azama al-amru falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Allah ta'ala yake cewa biyayya na Allah ta'ala da kuma ainihin wato magana sananniya. Allah ya ce fa idza azama al-amr, idan ainihin ka niyyan yin wani al'amari, Allah ta'ala ya falau sadaqullah, idan sun gaskata Allah ta'ala, lakana khairan lahum, da Allah ta'ala hakan ya zama musu alkhairi. Wato niyyar da suka ɗauka mai ƙarfi da azman, sai kasance su sun kulla wannan yaƙi din, za su harba kibiya ta shiga ta fita ta nan wajen, to sun gaskata Allah akan wannan, sai Allah ya taimake suka ci nasara akai. Menene mahallin sha da ya zama cewa to azma din da kuma sadaqullah, kana tabbaci Allah ta'ala kake yin wannan azumi dan shi, wato ka tsarkake ne, ka tsarkake ibada da shi Allah din, shine falau sadaqullah lakana khairan lahum. Ainihin gaskata Allah, ka tsarkake niyya ga shi Allah ta'ala din. Ya kai dan uwa mai albarka, idan ka yi azma, ka yi niyya na wannan ainihin ibada zaka gabatar da shi ga Allah subhanahu ta'ala na azumi, to kada wani abu ya zo ya sha makance ka, kada wani abu ya zo ya hana ka, kada ya zo kuma ka ce kai, to ni fa in na zo na sha ruwa ma ɓoye, babu wanda ya san na sha ruwa, idan kuma ya zo kasance na ci ɗaki na ci abinci ba. A'a, ka ɗauki azma ɗin ne, ka ɗauka Allah ta'ala shi kaɗai za ka yi mashi, shi kaɗai za ka bauta mashi, kuma kana da niyyar ka samu lada ne ainihin wannan wata mai albarka ɗin. Domin akwai mutane da dama wanda ke sun shirya ma watan azumi ɗin, amma kuma Allah bai kai su wannan wata ɗin ba, sun rasu. To kai madalla, falala da daraja da ɗaukaka da alkhairan Allah tabbata a gare ka, da kai yanzu niyya ka zo kai niyyan wannan, ka ɗauki himma, kuma zo ka riski ainihin wannan wata ɗin kana mai biyayya ga Allah ta'ala da kuma ainihin miƙewa da tsarkake Ubangiji subhanahu ta'ala wajen yin wannan ibada ɗin. Domin A wannan tsarkake Allah ta'ala da kai da himman da ka ɗauka na yin wannan ibada ɗin, kuma ka zo ka same shi, to ka samu babban rabo, domin baka san cewa ba kana cikin yi zaka rasu ko kafin ka zo yi zaka rasu, zaka mutu. To ina laifi ka zo ka samu wannan ainihin falala ɗin, Allah ta'ala ya datar da kai, ka riski wannan aiki ɗin, ka zo ka mutu, ka yi wannan ibada ɗin, ƙarin falala da ainihin abu ya zo ya riske ka. Wannan shine gwargwado akan abin da ya shafi wato azma da kuma himma mai ƙarfi. Sai wasiya ainihin na biyar shine ainihin wato ayyaman ma'adudat. Wa'annan azumi inda muke gani da za mu yi na kwana ainihin 30 ko kwana 29, kwanakin da suke zuwa ƙididdiga gudu za su wuce, domin Allah ta'ala ya ce ayyaman ma'adudat da ya magana, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Ya kunda ku imani, ainihin an farlanta muku azumin watan Ramadan kamar yadda aka farlanta wa al'ummar da suka wuce gabaninmu, saboda mu sami tsoron Allah. Wa'annan ba wai duka shekaran ba ne, a ayyaman ma'adudat ne, kwanaki ne wanda ke kidayayyu. To tun da ke kwanaki ne kidayayyu, kun ga a guje kenan zai zo, a guje zai zo ya tafi. Ka yanzu yanzu nan za a fara azumi, kana ganin cewa marmari ne. Bahaushe ka ce goma na marmar, goma na wuya, goma na murnan sallah. To kamar haka ne ma a hankalce za a gani, a gurguje zai zo, kana murna yanzu watan azumi ya zo, ka tattali komi, kai wannan, kai wannan, ana yin ɗaya shikenan, gobe za a sake yin biyu, gobe za a sake uku, ga ana nan 10 ya wuce shikenan. Daga nan kuma sai a fara tunanin ya za a shirya kayan sallah, za a yi wannan, za a yi wannan, ana wuce wannan kuma shikenan 10 ƙarshe ya zo, kana cikin itikafi ne, kana shirin tafiya hajji ne, ka je duk irin wani abu nan da sai ga kwanakin ya zo ya wuce. To menene abin da yake akan mu? An gane ko? Menene ya kamata da kwanaki ne ma'adudat? Shine ainihin kamar yadda Allah ta'ala ya wasauta mana, kwanaki ne kidayu kuma suna saurin tafiya, suna saurin da za su wuce. Abin da ke gabanmu a kai shine ka tsaya duk wani wahala da ke cikin ainihin wannan azumi inda zaka fuskanta. Dan wasu na gan cewa Ramadan din an samu ne saboda daman zafin rana, wahalan da ake shuwa, ana rashin lafiya, shine aka ce wai wasu malaman suka ce shine ake kiran Ramadan saboda mar da ake samu. To wannan duk wannan abin ka dage, ka dage duk wahalan da ke ciki. Wani lokaci za ga idan azumin watan Ramadan ya yi, a lokacin ne za ga rana tana zafi sosan gaske, tana zafi. Wani lokacin kalla ne za ga ta juyo cikin damina ko cikin sanyi, amma mafi yawan Ramadan za ka same ta a cikin ainihin zafin rana ne. To ka dage da wannan wahalan da ke ciki, duk wahalan da ke ciki ka dage. Dama ibada ka nufa da shi kuma kana neman yardan Allah ne, to wannan kwanakin za su wuce. Dage wanda kai sai Allah ta'ala ya baka lada, kuma ka rabauta da ainihin abin da ke cikin wannan kwanaki din. Kada ya zo cewa ka gama dagewa ka yi azumin, amma ainihin ba kai wasu abubuwan da zai kursanta ga Allah ba, ko kai abubuwan da zai wofitar da kai a watan Ramadan din. Mun gane ko? Kada ka kuskura ainihin rafkannuwa ko gafala ya zo ya riske ka, ko kasance ka koma kana kallon abin da ya shafi musalsalat ne, irin fina-finai da za a zo a jejjera su, tunda watan azumi ne zai zo wata kwana 30, to bar ka samu abin da zai shagaltar da kai ga wannan abin, zai shagaltar da kai, sai ka ɗauki musalsalat na Indiya ne ko na in Turkiya ne ko na Hausawa ne. To duk wayannan abubuwan ka wofintar da su, ka tuna kwanaki ne kai da su 29 ko kuma 30, 29 ko kuma 30, sai ka ƙoƙari ka sha makance su. Kai menene ma a ciki na dole sai ka intanet? Ka kashe intanet ɗin man har wannan watan ya wuce. Ai ka rabauta in dai har watan ya riga ya wuce, ka rabauta, tun da ka rabauta abin da ke ciki. Ba dole sai ka kunna intanet ɗinka ba, ba dole sai ka zo me yake faruwa a cikin Facebook, me yake faruwa a cikin Twitter, me yake faruwa a cikin WhatsApp, me a'a, duk ka ije su, ka san ibada ne zaka zo ka yi. Idan ta riga ta wuce, ta wuce kenan. Wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba sai jira idan Allah ta'ala ya kai shi wata shekara din, shi kuma wannan ga yawan rai ne, sai wanda Allah ta'ala ya nufa. Ya kamata dan uwa mai albarka mai daraja ka kula da ibada da ainihin abin da ya shafi abubuwa masu kyau da hasanat, duka kula, domin watan yana zuwa ya wuce a gurguje. Wanda ya rabauta ya rabauta, wanda bai samu ba bai samu ba. Wannan shine gwargwado akan abin da ya shafi wasiya na biyar, kwanakin da suke zuwa su wuce mu a gurguje. Yanzu za mu shiga ainihin wasiya ta shida, shine abin da ya shafi jin wa'azuzzuka ko kuma gabatar da wasu baramij na ainihin irin tafsiri ne. Idan Allah sa kai malami ne, idan ba kai malami, ka je ka halarci irin tafsirin, ka ji maganan Allah, ka ji maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka ji maganan malamai magabata na ƙwarai, sannan ka amfanu da abin da ke zaka amfanu da shi.
Ba wai sharaɗi ne ko wajibi ba idan Ramadan ya yi sai an yi tafsirin Kur'ani, ko kuma sai an zo an ji ainihin sai ka yi tafsirin Kur'ani ko sai an ji tafsirin Kur'ani. A'a, duk wasu abubuwan da zai kusanto da kai zuwa ga Ubangiji Subhanahu Wataala, yana za ka rabauta tunda ka je ka zauna. Duk wanda ya zauna yana jin Alkur'ani, ana rubuta mashi ladan wannan ji da yake yi din. An zo an fassara ayoyi, ka ƙara da wasu abubuwan da baka sani ba. To ka shirya da irin wa'annan abubuwa din, abin da shafi wa'azzaka da ainihin abin da ya shafi istifada da zaka yi na cikin wannan wata din, karatun Alkur'ani, zaka wara Alkur'ani ko zikirori, abin da ka san da zaka rabauta da shi. Ka tuna kai dan uwa mai azumi, wannan azumin naka zai ainihin taimake ka ya ainihin datar da kai ga ainihin shiga aljanna a ran tashin alkiyama. Duk wanda ya kasance wannan azumi nashi bai amfanar da shi ba a duniyan nan, to ba zai amfani da shi a cikin lahira ba, domin baka fa'idanta da shi ba. Da abin da kai na duniya shi za a maka hisabi da shi a lahira. Kada ya kasance ka sha yunwa ne a banza kawai, lokaci ya zo ya wuce baka amfani da komi ba. Menene abin da ya fi alfahari a ce ka zo ka sha ruwa kana mai biyayya ga Allah Ta'ala? Me abin da ya fi daɗi? Ka ɗauki littafin Allah ainihin kana karantawa, sannan kuma a ranar tashin alkiyama a ce karɓi littafinka da hannunka na dama. An gane ko? Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imamu Tirmidhi rawaito a cikin lambar hadisi na 766. Manzon sallama yana cewa lissa'imin farhatan, ga mai azumi yana da ainihin farin ciki guda biyu. An gane ko? Farin ciki na farko shine lokacin da zai ainihin sha ruwa. An gane ko? Farin ciki na biyu kuma lokacin da zai ainihin yalqa rabbahu, lokacin da zai ainihin sami ubangijin shi, wato ya rasu ana mai lissafi akan wa'annan ayyuka da na alkhairi din. Farin cikin shi guda biyu, farin ciki lokacin da zai sha ruwa, farin ciki na biyu kuma lokacin da ainihin rasuwa ta kama shi ya sami ubangijin shi, zai ga aikin da ya aikata ainihin na ainihin wato wannan azumi din. Yan uwa masu albarka, da wa'annan wasiyoyi din guda shida da muka tsaya a kansu, za mu ci gaba a karo na gaba na bakwai da takwas har zuwa ainihin guda 17 ɗin. Allah Ta'ala ya tatar da mu. Muna fatan Allah Ta'ala ya sa ya albarkatar da mu akan abin da muka ji, ya fa'idantar da mu da abin da muka saurara. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ƙara ke akan wannan ainihin wasiya na shida ɗin, mu ƙara ke abin da ke ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.